Akan irin wannan wautar ne fa a Lebanon aka samu wani yaro matashi da shi da wata mata suka zo da bom a cikin hotel ana wani conference. Sai aka fasa bom ɗin, sai shi nasa sai ya tashi, sai ita nata bai tashi ba, sai ya kashe shi. Shi kadai bai samu ya kashe mutane ba, bai tashi da kyau ba, amma ya kashe shi. Aka zo aka kama, sai aka kama ta ita ma, sai aka kunce bom ɗin, sai aka zo ana interview da ita. Sai tana kuka, ta ce yan bakin ciki, ta ce angona ne jiya jiyan nan muka yi aure, sai muka yi alkawari da shi cewa ba za mu tare ba sai a aljanna. Haka mun zo ne don mu yi jihadi, mu tashi mu je mu tare. Yanzu kun sa yana can za a bashi hurul inni, kun bar ni a nan. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce a cusa wa mutum irin wannan ra'ayi ya ɗauka haka addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake? Akwai muguntar da ta wuce wannan? Yanzu manzon Allah da mala yake magana ya kawo ayoyin nan duka a kansa, yanzu haka manzon Allah yake? Don Allah, irin aljannan da Annabi ya ce zai je, irin sa ne wannan matan take nufi za ta je? To wannan shine mugunta a dalilin addini. Jama'a, mu fahimci addini daidai kuma mu zama masu sassauci a cikin addini. Babu wanda zai tsananta a cikin addini sai addini ya fi ƙarfinsa. Kuma ko mutum ba musulmi ba ne, la ikraha fi din, babu tilas akan addini. Kar ka kawo tsananin mugunta ka ɗora wani wai akan don bai musulunta ba. Allah bai yarda da wannan ba, ballantana ɗan uwanka musulmi. Allah ya ce a yi jihadi, amma a jihadi banda mugunta. Wa qatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Kar ku yi mugunta.
في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah ce ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Kaga su suka yaƙe ku fa, su suka tsokane ku, amma Allah ce ku rama, amma kar ku yi mugunta. Wanda kuke yaƙi da shi kenan ya yaƙe ka, Allah ce kar ka masa mugunta. Wanda shi kuma ba yaƙan ka yi ba fa. Addinin Musulunci bai yarda da mugunta ba ta kowace fuska, kuma addinin Musulunci baya buƙatar ya ƙaru in ta hanyar mugunta za a kawo masa wasu, baya buƙata. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. Don kun kafirta, Allah baya wani buƙatar jewa dole sai an musulunta. Allah ba wai nema yake yi dole kowa ya zo ba, a'a, in wanda yake so ne ya zo, wanda baya so ya bari. Ba ta hanyar mugunta ake tarawa Allah mabiya ba. Mugunta ta biyu ta ɗan adam ita ce mugunta ta mulki. Gafata malam, akan dalilin mulki, idan ka ga abin da waɗansu mutane za su iya yi, wallahi za ka iya tunanin wai mulki da aka sa asalin manufarsa ka zo ka yi hidima wa al'umma, ka taimaki mutanenka, shine ya zama a sanadiyarsa za a kashe wane, a kashe su wane. Akwai fa wanda, malam, a dalilin kujerarsa ta mulki ya yarda idan population ɗin mutanensa miliyan 2 ne, a kashe miliyan 1 ya mulki sauran miliyan 1. Ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa lokacin da aka yi Arab Spring, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce shi ya yarda da cewa sojoji su ɗauki makami kuma su tashi su fito, duk wanda ya yi zanga-zanga su harbe shi. Ya ce shoot to kill. Ya ce na zauna ne na lura da cewa dama population ɗin ya yi yawa, shi yasa 'yan hayaniya suka yi yawa. Ya ce population ɗinmu miliyan 10, ina so a kashe mun miliyan 5 sai in mulki masu hankali sauran miliyan 5 ɗin. Kuma har yanzu yana kan kujerar mulki wallahi. Kuma wallahi sai da ya haka, ana projecting adadin mutanen da suka mutu da wanda suka yi hijira suka bar ƙasar sun kai rabin population ɗin ƙasar. Ba abin da ya sha masa kai malam. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? Ba fa akan ranka ba fa malam, ba fa akan mutuncinka ba, ba fa akan dukiyarka ba, ba wata darura ɗaya daga cikin daruriyatul khams ba, akan kujerarka gara mutum rabin population ɗin ƙasar ka su mutu. Ina za mu je ne ɗan adam? Fir'auna Babban misali ne akan muguntar ɗan adam, amma ƙananan yara ya riƙa kashewa. Inna fir'auna ala fil ard.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Fir'auna ya ɗagawa a bayan ƙasa kuma ya kakkasa mutane saboda divide and rule. Wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana kaskantar da waɗansu ɓangare daga cikin mutanen. Ɗaya daga cikin kaskancin da yake musu shine saboda ya yi mafarki, ya tambayi bokaye, sun fassara masa cewa za a haifi wani da zai jijjiga mulkinka. Wani wane ne ba a sani ba, yaushe za a haife shi ba a sani ba. Ya ce ta ina? Aka ce ta ƙabilar Banu Isra'ila. Sai ce an haife shi? Aka ce a za a haife shi. Sai ce to ba za a haife shi ba. Ba shi kenan ba, magana ta ƙare, an gama magana. Sai ce daga yau ga decree, duk wanda aka haifa ɗan Banu Isra'ila, in dai ɗa namiji ne, to a yanka shi kar ya rayu. Shine Allah ya ce yuzabbihu abna'ahum, da fi'ili mudari malam, bai ce zabaha abna'ahum ba. Yuzabbihuna abna'akum wa suna yi, suna yi, ana yanka, ana yanka. Wasu malaman tafsiri suka ce Fir'auna ya yanka jariri sama da 20,000 saboda ana neman Annabi Musa. An yanka Musa? A ina ya girma? Ƙarshen muguntar ɗan adam kenan. Ƙarshen muguntar ɗan adam kenan. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Muguntar ɗan adam wallahi ba ta zuwa. Allah maɗaukakin sarki yana kallon ka ne kawai, wallahi kai ba kowa ba ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.